بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun fara karatun wannan littafi na Usulul Da'wati Salafiyya na Abdulsalam Alburjis rahimahullah. Mun fara bayani akan muqaddima na annashir, su waɗanda suka tsara littafin suka buga, tunda asali muhadara ce yayi. To bayan da aka ga muhimmancin abin da muhadara ta kunsa, sai aka ya kamata a zamar da shi littafi don a fa'idantar da al'umma. To suna gaya mana ƙa'idojin da suka yi amfani da ita wurin haɗa wannan rubutu nasu, tunda asali sauti ne, yanzu aka dawo da shi rubutu. To daidai mun ji yanayin yadda ya raba babuka guda 10, alfasul al'awwal wa thani wa thalis har zuwa ashir, bayan muƙaddiman farko da kuma khatima na ƙarshe. To a nan yanzu wannan za mu tashi daidai ƙarshen wannan bayani da malam yayi, sai yake cewa: wali ahammiyati hadhihi al-muhadara ولما هوته من هذه الأصول المهمة والحجج القوية. Wato abinda wannan muhadarar muka ga ta kunsa na hujjoji manya da kuma usulai na da'awar salafiyya masu ƙwari da ta tattara. Qumna bi fadlillahi ta'ala bi tafrighiha, sai muka ga ya kamata mu tattara wannan rubutu ko mu tattara sautin nan a rubuce. Da godiya ga Allah muka samu dama muka yi wannan. Wa tahqiqiha tahqiqan ilmiyan, muka haƙƙaƙa wannan littafi a ilmance. Wato duk in ana magana a bisa ɗabi'a dole sai ka samu ana tuntuɓan harce ko ana kuskure. To su da suka tattara sai suka natsu, duk inda ya kuskuren harce ko kuma inda ya kawo marji'i ba daidai ba ko wani lahani na luga ko wani abu, sai suka daidaita shi. Don ɗabi'a ce wannan na magana haka. Ya ce ta haƙiƙan ilmiyan ya liƙu biha wa bi makanati Shaikh Abdulsalam bin Burjis Abdulkarim rahimahullah. Wato abin da ya dace da muka duba abin da ya dace da wannan malami da yadda ya jawabin shi masu kyau, sai muka hada da godiya ga Allah da ya ba mu iko muka sami wannan aiki din. Litakhruj fi hadhihi sura alqashiba, domin mu fitar da ita a yanayi, a fitar da muhadarar a cikin wannan yanayi wannan da kuke da shi mai kyau, wannan yanayi wanda yake mai gamsarwa ko mai bada sha'awa ga mai karatu. Wata ba'ana fi zalika almanhaj alilmi al'ati, sai muka bi waɗannan ƙa'idoji kamar haka. Al'awwal, na farko muka ji tafrighul muhadara tafrigan jayyidan, muka tattara muhadara muka rubuta shi rubutu wanda yake mai kyau dalla dalla. Thumma muqabalatul muhadara ala al-maktub, sai muka dawo muna jin kaset din, suna sauraron me yake faɗi, muna duba littafin, muna ganin sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Wa muraja'atuha muraja'a ilmiya, muka yi muraja'an kuma rubutun muraja'a na ilimi. Yaya za a yi wannan rubutu in aka sa wannan layi biyu, wato mun yi jumla ce mu'tarida muka kawo nan, wannan bayani da ya kawo na ilimi, sai mu zo ƙasa mu kawo marjin inda ya faɗa, nan kuma ga yadda da ya magana ya kuskure, bari mu gyara mai bayanin. Haka nan suka ɗan yi gyara haka. Wa lugawiyya daƙiƙa jiddan, sannan kuma da gyara mun yi muraja'a ta gefen lugha, lugar larabci ya amfani, tun da balarabe ne yana ma mutane yan uwan shi magana, mutumin Riyad ne, don haka inda ya tuntube ko ya wani kuskure sai mu daidaita shi, saboda wannan dole ne ga duk mai magana, ko waye shi kuwa, ko harcen mahaifiyarka ne, dole ne sai ka yi tuntube. In dai kai mutum ne a magana, kana sauri ko baka sauri, kana yin magana yau da kullum, dole ne a samu wannan. Wannan ba a itibarin shi komai, sai a gyara a wuce.
Sai na biyu yake cewa tafriq kalami shaykh, mun kuma tattara maganan malam rahimahullah. Tunda suka ce rahimahullah, sun mana ishara da cewa malam bai da rai kenan ko? Malam ya rasu, Allah ya ramishe shi. Wa ithbatuhu kama huwa bi nassihi, muka kuma tattara maganan malam muka rubuta shi kama huwa bi nassihi, wato ba mu ƙara mai ba, ba mu rage mai ba. Illa ma ta'arafa alaihi ahlul ilmi, sai dai abin da ahlul ilmi sun san dole nan a gyara, dole ne a ƙara, dan ko wasiya ne kan mutu ka bari, in ya kuskura sunna za a canza. Ba za a ce ai ya bar wasiya ya ce a binne shi a sahun gaba, ai ba za a karɓa ba ko? Eh, sai a ce a'a. Eh, wasiya ce ba a canzawa, amma nan ya saba ma shari'a, ba ma binne mutum a masallaci, sai a kai shi makabarta. To ko wasiya ce ana canzawa, ballantana littafi ko kai magana kai kuskure, in aka zo rubutawa sai a gyara. To shine ya ce sun rubuta mai kalma da kalma abin da ya faɗa, sai dai inda su ya zamo dole sai an yi gyara kamar yadda yake ahlul ilmi sun sani, to a nan ne sai su gyara shi. Fi tafrighi, fi tafriq, wato illa ma ta'arafa alaihi ahlul ilmi fi tafriq, sai abin da ahlul ilmi suka sani a wurin irin wannan aiki wanda transcribing kuke ce mai, magana ce ku zama da shi rubutu. Akwai wasu abubuwan da ba za ku ma ji ba me aka ce da kyau, ku ta dawo da ƙasar baya ba za ku gane ba, ya ku tsallake. To irin wannan an baka dama sai ka ɗan yi alama ɗigo-ɗigo, ka san me akwai wani wuri nan baka ji ba, ko kuma wani lokaci ya faɗi magana amma ba daidai ba ne, a nan wurin sai ku yi tambihi a ƙasa. Ko kuma wani lokaci abin da ya faɗa yana so ya faɗa abu sai ya galat, ya tuntuɓan harce, nan ma sai a gyara. Ya ce irin wannan ne kawai suka taɓa mai, amma komai kalma da kalma suka kawo. Ya ce wa ithbatuhu kama huwa bi nafsi, na bi nafsihi, mun yi wannan ko? Min hazfi ba'd kalimat, wurin hazafin waɗansu kalmomi in ya zamo dole muna hazafewa. Awil jumal al-mukarrara, ko kuma jumla da ya maimaita, ya faɗa ya maimaita ya sake maimaitawa, sai mu bar sauran mu faɗi guda ɗaya kawai. Kuma sunna ce ta magana, Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zuwa Sahih Bukhari yana maimaitawa sau uku domin kowa ya gane me yake cewa. Ka faɗi ka sake maimaitawa, maimaici na da kyau ga mai sauraro don ya riƙe menene kake faɗi. To a nan wurin sai su cire maimaicin sai su faɗi daidai ɗin kawai. Au i'adatu tartib li ba'd al-jumal, ko kuma ya maimaita waɗansu tartibin jumloli sai ya cire su. Au idafatu ba'd al-kalimat, ko yayi idafan waɗansu kalmomi dan wani lokaci mutum yana magana yana a a ko ya'ani ya'ani, waɗannan ba sai ya rubuta su ba, duk sai a ciccire su. Li'idahil ma'ana, ko su sukan ƙara don idahin ma'ana a cikin rubutun. Wastiqamatihi, ko dan ma'anar ta fito sosai. Wa hadha fil ghalib qalilun jiddan, wannan bai cika faruwa ba ma, kaɗan ne, wuri kaɗan, ɗaya biyu haka kawai yi haka, amma sauran ma magana ce lafiya lau. Abu na uku da suka yi a wannan rubutu shine amalu tarjama li Shaykh Abdulsalam bin Burjis al Abdul Karim, wato bin Ali Abdul Karim ko kuma Ali Abdul Karim rahimahullah. Shi Abdulsalam Burjis sun yi tarjaman wane ne shi, suka faɗa mana sunan shi, inda ya karatu da inda ya mutu ko yadda ya mutu, duka sun kawo wannan. Duk ƙari ne suka yi ma littafin nan. Abu na huɗu da suka yi shine ithbatul ayatul qur'aniyya bin rasmil Uthmani, wato sun tabbatar da ayoyin Qur'ani da irin rubutu namu na Alqur'ani ar-rasmul Uthmani, irin dai bugun Madina wanda muke riƙewa a hannu muke karanta. Maimakon a rubuta ayan kamar da rubutun yau da kullum, sai su ɗauko ayoyin daga tsarin yadda yake a Ƙur'ani sai su sa a wurin. Sai na wa azuha ila mawadi'iha fil mushaf sharif, sannan a gaya maka ga suran ga ayan, duk su suka yi wannan ƙarin. Abu na biyar da suka yi a ciki shine takhrijul ahadith bi manhaj al-muwahhad. Sun fitar da hukuncin hadisai da manhaji iri ɗaya.
Salon rubutu mai kyau shine tun daga farkon littafi zuwa ƙarshe usulubi ɗaya ka ɗauka. Shi yasa rubutu da za a ce kai yi farko, kai yi tsakiya, kai yi ƙarshe bai da daɗin karatu, saboda mutane ne daban-daban, yanayin maganar daban, tsarin rubutun daban, kalmomin da suke amfani da shi daban, yanayin tunanin daban, yanayin yadda ake kawo ayoyin daban. To wannan ba rubutu ne mai kyau ba. Rubutu mai kyau shine tun daga farko har ƙarshe ya tafi a bai ɗaya. To shine nan suka ce takharijin hadisai sun tafi ne da manhaji guda ɗaya, tsari iri ɗaya. Waqad i'tamattu ala fi takhrijat ala kutubil hadith ذات الترقيمات المعتمدة. Mun yi amfani ne da littafan hadisi wanda suke sun riga sun yi takhrijin da raƙamomi, wato hadisi na ɗaya, na biyu, na uku, amma hadisi nambobi yadda cikin sauƙi za su yi ishara gare shi, ka tarƙimin Muhammad Fu'ad Abdulbaqi rahimahullah, irin tarƙimin Muhammad Fu'ad Abdulbaqi sun yi amfani da shi wurin fito mana da hadisan da Malam Burjis yi amfani a nan. Wa qad iktafaina bi takhriji al-hadith in kana fi sahihaini aw fi ahadihima bi dhikri raqamihi. In hadisi yana Bukhari ko Muslim, muna wadatuwa kawai da mu faɗi namban shi, mu ce namba ta kaza, ba sai an ce maka sahihi ko da ifi ba, kasancewan ya fito daga Bukhari ko Muslim. Shi ma usulubin Nasiruddin Albani yawanci baya kula irin waɗannan, in sun fito daga waɗannan littafan sai ya bar maka, ba sai ya maimaita maka ba, don suka ce tahsilul hasil ne wannan a maimaita maka, domin kowa ya san matsayin waɗannan littafan biyu. Wa in kana fi ghairihima auradna hukuma Shaykhul Albani rahimahullah alaihi galiban. In ya zama kuma wannan hadisin ba a Bukhari ne ko Muslim ba, to sai mun faɗi hukuncin hadisin daga hukuncin Nasiruddin Albani fil ghalib. Daga Nasiruddin Albani ake ɗaukowa a ce wannan hadisin sahihi ne ko da'ifi ko hasan ko kuma hasanul ghairihi ne, duka za su gaya maka. Saboda Nasiruddin Albani Allah ya bashi baiwan da Ahlus sunna suna iya dogaro da shi a wannan lokaci. Ɗalibin ilimi ba laifi ba ne ya dogara da takhrijin Nasiruddin Albani, domin siƙa ne, malaman fannin sun gwada shi sun samu siƙa ne. Waɗansu littafai da ake yin naƙadi naƙadi ga Nasiruddin Albani, a ce kaza, a ce kaza, wannan ba wanda bai sha naƙadi ba. Al-Imam al-Bukhari ma ya sha naƙadi yayi, Muslim ma ya sha naƙadi, Al-Imam Daraqutni ya naƙada al-Imam al-Bukhari yayi, shi ma yayi littafi ya fitar ilzamatin shi, ya fitar da hadisai 200, ya ce yana gani ba su inganta ba, amma ga shi kuma al-Imam al-Bukhari ya kawo su cikin littafin shi. Amma duk da haka al'umma ta karɓi waɗannan hadisai ɗin akan cewa waɗannan hadisai sun cancanci a karɓe su. Shek Muqbil lokacin yana karatu a jami'a ta Madina ya yi aiki akan aikin Daraqutni ɗin, shi ma ya wafaƙa mishi a waɗansu hadisai kamar guda 80. Amma daga baya zantukan Shek Muqbil yake cewa ya janye wannan aikin da ya yi, inda yanzu ne ba sai yi wannan aikin ba. Taɓa Bukhari da Muslim kamar wani abu ne wanda yake ba wata fa'ida a ciki, domin al'umma sun riga sun karɓe shi, kuma aikin da ya yi na inganci, alhamdulillah, ba wani hadisi da za ka samu na ƙarya a ciki. Za ka samu in ma isnadin kana gani akwai waɗansu mutane wanda kake ganin bai kamata a karɓi hadisinsu ba, to za ka samu yana da mutaba'a a waɗansu wurare daban. Don haka babu laifi Ahlus sunna su yi dogaro da littafan Nasiruddin Albani wurin takriji, kamar yadda waɗannan masu nashara littafin nan suka yi, alhamdulillah. Sai abu na biyar, na biyar ya kamata su ce ko na shida? Na shida, amma sun maimaita biyar da biyar, wato na shida kenan, kuna iya gyarawa insha Allah. Shine abin da muke faɗi ɗazu. Al-Imam Shafi'i ya ce aballah an yatimma illa kitabahu, littafin Allah kaɗai ne yake cika, amma komai dole zaka samu akwai gyara nan ko can. To abu na shida shine yake cewa takhrijul athar min kutubit tafasir wa kutubis sunna wa azwil naqulat ila masadiriha min kutubi ahli al-ilm.